Afirka ƙasa ce wacce take ɗaya daga cikin biyar da mutane masu ɗimbin yawa. Muna da fetur, muna da sulfate, muna da uranium wanda ake rigima a kansa, ma'aunin kafa nuclear, muna da gold, muna da diamond, muna da abinci kala-kala, muna dankali kala-kala, muna da nau'o'i na doya kala-kala. Ba abin da ba ma shuka, alkhairai kala-kala, mai har ya cika ya yi yawa, ko ina mai yake mutuwa, alhamdulillah. Kuma Afirka ita ce ƙasar da babu fargaba a cikinta, babu tsunami, ba girgizar ƙasa, ba volcanic eruption, babu dutse mai aman wuta. An wuce lokacin, alhamdulillah, Allah mu gode maka. Babu ƙasar da za a zauna a rayu shekara miliyoyi kamar da Turawa suke faɗa sai Afirka. Amma duk inda Turawa suke masu jajayen kunne akwai matsala, ba su shekara 100 kaji. Muku mu ne masu yawa, banda musulmi masu mata huɗu, a Afirka akwai masu mata goma goma. ‘Ya'ya nawa kenan? Ko kullum haihuwa ake, aure ake. Tintini ake sa mana cuta kala kala a mutu, Allah yana hana. Afirka bata samun kanta ba cikin bala'i da tashin hankali sai da missionaries suka zo, the Roman Catholic missionaries suka zo da siffa ta matafiya 'yan kasuwa. Bacin manya-manyan munafukai ne, malaman coci ne, spies ne, masu leƙen asiri, masu ilimin tarihi, suna kallon mutum sun san ɗabi'arsa, sun karanta psychologically. Suka dinga zuwa, suka katutu a Afirka, suka dinga karantawa suna rubutawa. Suka zo man da ra'ayin cewa idan an mare ka a wannan kunci, ka ba da wannan kunci. When you go slapped on this cheek, give the other one. Za ka samu lada a aljanna. Shikenan sai aka ba su, aka ba su masauki, aka koya musu yare, suka iya yaren nan lokaci ɗaya. Suka zo suka ba da labarin yadda za a ci 'yan arewa da yaƙi, da addininmu, da ci gabanmu, da iliminmu, da rubutunmu, da tsarinmu na mulki, da tsarin alƙalancinmu. Ba mu buƙatar komai daga hannunsu. Wa'ancan kuma 'yan uwan namu, Allah shirye su shiga musulunci. Aka same su ba nan ba can, da yawa ba su da tufafi sai ganye. Aka ce aha, da su za a fara. Aka ba su agogo, aka ba su hat irin hulan nan maganin rana, aka zo musu da keke. Tuni aka sai zuciyarsu. Ba mu taɓa samun kanmu cikin bala'i a Afirka sai da muka ba wa'annan mutane suka zo, suka koma suka turo mana Turawa mai jan kunne da girman kai da makamai, makaman ƙara dangi. Mu kawai kifiya gare mu da ɗan mashi sai takobi. Su ko daga nesa za su cille mutum, su harbe mutum 100 a lokaci ɗaya. Suka zo min da ra'ayin wani tsari, the supremacy of the white man, ɗaukakar ko daraja wacce take ta jan bature ko jan mutum ya fi kowa daraja. Daga cikin makircin da suka yi mana, suka bautar da mu a dolan dolan mu da makamai. Sai su zo su tarar da gawurtaccen ƙato mai amfani, sai ya saye shi ko a sace shi. Sai su bar shauran kara zube marasa ƙarfi irin su mu kenan. Ba sa ɗaukan bawa sai mai ƙarfi, mayaƙi, sadauki suke tafiya da shi, mai tunani, haziki, don yi musu amfani. Suwa suka gina Amerika? Suwa suka gina Turai in ba mutanenmu ba? Suka yaɗa mana ra'ayin mu baƙaƙe ne, ba mu ci gaba ba, ba waye ba, ba mu kai Turawa ba. Aka sanya mana ra'ayin bushe ƙwaƙwalwarmu, aka yi programming ɗinmu, aka yi brainwashing ɗinmu, aka goge tunaninmu cewa kana so ka waye, ka sa coat da necktie, kana so ka zama ɗan birni, ka dinga turanci. Saboda wannan shine ci gaba. Suka sa muka dinga lalata ƙasarmu, muna wawace dukiyar ƙasarmu, muna kai mu suna riƙewa. Duk ai magana corruption haram, ba kyau corruption, amma mu ɗiba mu kai, sun san corruption ne kuma su riƙe.
Sai ran da ƙasar mu take bata da ba, shine fa za a ce to za a dawo muku da shi, amma da sharaɗai. Suka rarraba mu. Lagos da Benin, ka je Benin za ga mafi yawa Yarbawa ne, dangan aka yi raba su. Arewacin Najeriya da Niger tare muke, tun daga Tumbuktu na Mali, kai tun daga Tilmisan ake tawa zuwa Tumbuktu, a shigo Katsina, a shigo Kano, a wuce Maiduguri, ana kasuwanci. Hanya ce ta kasuwanci. Suka raba mu, farriq tasud, divide and rule. Suka dinga kashe mazajen mu a yaki. Ko nan ƙasa Hausa nawa a kashe? Sarkin Sudan ba a kashe shi ba, Bature bai kashe shi ba, zai tafi Maka aka bi sai da aka kashe shi. Ka je South Africa ga yadda suka gama da Zulus, dubbai suka kashe na mutanen Zulu na South Africa. Ka je North Africa ka ga yadda aka kashe Larabawa, musulmi yan uwanmu. Ka je Jazair, mutum miliyan suka kashe, Bature Faransa ta kashe mutum miliyan. Har yanzu suna neman Faransa ta ba su haƙuri, Faransa tana musu yanga. Ba abin da suke so illa mu sato mu kai, sannan su ba mu katon hotel a Faransa ko a sai mun da gida. Sun san da ni, suna dictating abin da zan yi wa ƙasata, abin da suke so kenan. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, duk makircin da suke yi Allah zai maganin sa. Inna kaida shaytani kana za'ifa. Duk makircin shaytan mai rauni ne, ba shi da kuma very weak. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Duk makircin da aka yi, in ya je ko sai ya dawo kan wanda ya yi shi. Haka sunna Ubangiji take. Suka yi makirci, Allah ce suka yi makirci, wa makarna makran wa hum la yash'urun. San Allah ya makirci ba. A ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Kai duba zuwa ga irin ƙarshen makircin da suka yi, Allah ya halaka su ga baki ɗaya. Yanzu kasancewar Rasha ta shiga hancin Turai ko China ta shiga hancin Turawa, ba Allah fara kawo mana ƙarshen su ba ne. Ana rikici a America kala kala, ana so ta watse ta wargatse, Allah wargatsa ta. A yi bati fillah. Lokacin irin makircin da suka kawo mana shine coup d'etat, a yi ku na sojoji. Su suka ba mu sojojin? Su ne. Su suka ba su ra'ayin soja kana da dama wani sa'in kai ku? Su ne. Kuma sai a ce muku daidai ba, ku ne ba ce soja yana da dama ya ku ba idan ba a daidai ba. An yi a Chad, an yi a Mali, an yi Burkina Faso, an yi a Guinea, yanzu aka zo aka yi Niger. Kan tsammanin wannan abin da aka yi babu ra'ayinsu a ciki? So suke mu zauna lafiya? Abadan. Kar ka ɗauka Bature ya baka mota kawo yadda ke Laraba, ya ba su abinci su ci, ya ba su tufafi sun sa, kai ya shigar da kai gidanka. Wallahi ba so yake kai wannan ba. Walan tarda ankum yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan hawiyya, identity, Islamic identity yake ka bashi. Wala yazaluna yuqatilukum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sai sun sa kun daina sallah. Me Faranshi ta yi a ƙasar Faransawa? Duk wani wanda yake musulmi sai da aka bayyana sunansa, rubutunsa da Faransanci da kalma ta Faransa a ciki ko harafi. Aka cire mana tufafi na musulunci. Ahibbati fillah, me yake jawo ku ko da yaushe? Abu na biyu ne, ɗaya ko ɗayan biyu daga cikin uku. Tsarin da ake na mulki, na tsarin siyasa demokuraɗiyya, mutane ba sa so, saboda tsarin demokuraɗiyya na Afirka ne? Abadan. Turawan suka kawo mana, bai dace da mu ba. Ko shi kansa mai jan kunne, mulkin demokuraɗiyya yana damunsa, ba da zai. Sai mu baƙaƙe mu ɗauke shi, mu ce manhaju haya, tsarin rayuwa, the way of life. Ashe idan ana so, ya kamata su jama'a a yi maganin ku, a yi wa jama'a tsarin da suke so. Abu na biyu, zaluncin shugabanninmu. Zalunci ta yadda baka zato.
Shugaba ne Allah ya bashi dukiyar al'umma, ya hau kanta, ya zauna, ya kwanta, zai abin da yake so. Ba tsaya nan ba, su talakawa ba su da sai, ba su da iko sai magana. Ga rashin zaman lafiya, ga firgici. Ranka ba komai bane, dukiyarka ba komai bace, iyalanka sai dai Allah kare. Dukiyar mun ba tura, dukiya nawa aka bari aka ba tura aka sayar musu ƙasashe? Labarin da wani ɗan siyasa yake faɗa, akwai dukiya a ƙasar Sokoto an sayar da turawa, amma an yi guman shi. Bakassi, 'yan Najeriya ta kuma Kamaru, me yasa aka bar musu? Turawan suka shiga ciki, a bar musu don su yi abin da suke so. To ba za a taɓa daina ku ba muddin ana zalunci. Ba fata muke aiku ba. Allah ya kare Najeriya, ya kare sauran ƙasashen gaba kiɗa, amma kuma da dalilinsa. Muna nan, muna nan, bacin aiko a Nijar sai aka ce ƙasashen ECOWAS za su shiga cikin wannan yaƙi. Subhanallah. Alaƙar mutum da Nijar tuntuni 'yan matan Nijar suke zuwa ƙasar Kano suke musu waƙa. Nijar da Nijeriya haka muke, 'yan mazazar. Al'adun mu ɗaya, addinin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, kasuwanci tare ake. Ya za a yi wannan yaƙi? Kuma idan aka yi yaƙi Nijar, sauran garan sun ce su ma shigo su kare ta. Mali, Burkina Faso, Gini, duk za su shiga su kare Nijar. Kaga yaƙin da yawa. Sannan kuma da ikon Allah aka samu wasu ƙasashe a cikin ECOWAS suka ce ba su, Ghana, Togo, Sierra Leone, Senegal suka ce ba su yaƙin ba. Haka mutane masu hankali. To Nigeria in dai za ki iya samun kuɗin yaƙi, muke shan wahalar subsidy? Ai tun da akwai kuɗin yaƙin nan, kawai a ajiye kuɗin yaƙin nan a gyara mana ƙasar nan, ba wani maganar subsidy. Sannan ka taɓa ganin garin da aka yi amfani da ƙarfi wajen yaƙi, wajen canza regime ko wani tsari na mulki, an zauna lafiya? Yaƙi ne ake yin sa in ba ci sa ba har ƙarshen duniya. Kalli Afghanistan, America da kanta ta fita a guje. Har yanzu Afghanistan ba ta koma kamar da ba. Iraq, Iraq, Syria, Libya, Yaman, ba a canza tsari da ƙarfi ya koma kamar da, ba zai yiwu ba. Kuma wannan yaƙin aka ce an fara shi da Nigeria ta shiga ciki, wallahi an dinga kenan. Naira ta yi ƙasa, a hawa ta ba abin da za a yi. Kai shugabanninmu sai sun gwammace ma ba shiga cikin wannan mulkin ba. Idan 'yan yaƙin ya kasance kun da aka yi na 'yan Nijar ne ba sa so, su su yaƙi kayansu. Mu da aka yi kuwa ƙasar nan ba mu ka yaƙi kayan ba, yaƙin ba sasa da aka yi ba mu muka yi ba, sai mu yi tsego mu shiga cikin gidan wasu. Sannan wa zai sha wahala? Talaka, talaka, talaka. Ahibbati fillah, an sallam ya hana musulmi ya kashe musulmi. Yace zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufr. Yaƙin musulmi kafirci ne. Ko da wanda ya ce annabi sallam ya faɗa, idza buya li khalifataini faqtulu thani. Idan aka yi mubaya'a, aka yi bai'a ga khalifa guda biyu, to a kashe na biyu. Me ake nufi? Wannan limamin khalifan an zaɓe shi, sai wani ya fito daga nan ce shi ma a zaɓe shi ma liman. Wa aka ce a kashe? Na biyun. Amma kuɗin haka yake? A'a, ku ba haka yake ba. Da ƙarfin tsiya sai ka yi shiru ka ce ba kai ba ne, ka miƙa musu. To shikenan, ashe mulki guda ɗaya ne, ba magana yaƙi a ciki. Mai musu addu'a, Allah zaɓa musu mafi alkhairi. Amma a kul muka shiga yaƙi, yaƙi wallahi ba abu ne na ƙarau ba. Kuma mu za mu sha wahala da muke ƙasa. Allah gyara wannan ƙasa, ya sa tsoron Allah a cikin zukatan shugabanninmu. Alhamdulillah, shugabanninmu duk suna sallah. Muna magana, muna fata musulminmu 'yan kudu masu jin wannan yaren su dinga masa magana, su dinga masa addu'a. A samu shugaban musulmi na Lagos, limamin musulmi na Lagos, ya rabance shi wallahi, ya masa magana, ya masa addu'a cikin jama'a, ya bashi mukami ba addini a masallaci. Allah shirye shi, Allah shirye mu gaba kiɗa. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullah.